Abu Yasir Institute, Abu Yasir, Abu Yasir Institute, Abu Yasir.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، jama'a masu kallonmu da sauraronmu da bibiyar darussan wannan makaranta mai albarka Abu Yasir Institute, ne mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake haɗuwa a darasi na biyu cikin wannan littafi mai albarka, Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa sallama min at-takbiri ila at-taslimi ka annaka taraha, littafin da yake koya mana sifar sallar manzon Allah sallama tun daga kabbarar harama har izuwa sallama, kai ka ce kana ganin wannan sifar sallar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake, kai ka ce kana ganin sallar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce. Kuma dama manzon sallama shi ya ce: "Sallu kama ra'aytumuni usalli." A wancan zaman namu mun fara bayani akan malamin da ya yi wannan littafi, wanda mun ji sunansa, sannan mun ji asalin garinsa, sannan mun ji garin da ya taso ya yi ƙaura shi da mahaifinsa da iyalan mahaifinsa gaba ɗaya, suka zauna a garin Dimashq. Sannan kuma mun ji cewa ga ya yi karatu wajen mahaifinsa, ya yi karatun fiƙihu da nahawu da sarf da balaga, sannan ya yi karatu wajen Sheikh Sa'id al-Burhani da Sheikh Araghib al-Tabbakh. Wannan su ne kusan fitattun malaman da ya yi karatu a wajen su. Sheikh Nasiruddin Albani rahimahullahu ta'ala mutum ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore masa yawan karance-karance, wanda a wannan lokacin tunda ya iya Larabci, ya koyi wasu littattafai, ya je yana karance-karance, wanda cikin karance-karancen nasa ya karanta akwai Majallatul Manar, wanda Muhammad Rashid Rida yake bugata a wannan lokacin. Kamar yadda ya faɗa, da ya karanta wannan majallar, an yi rubutu a kan littafin Ihya Ulumuddin na Imam Al-Ghazali. Sheikh Nasiruddin Albani ya ce ya tasirantu da wannan rubutun sosai, wanda hakan ya sa ya koma ya fara karance-karance, kusan sai da ya karance littafin, sannan kuma ya ci gaba da karance-karance. To a wannan karance-karancen ya yi karance-karance da yawa, wanda har ya hakan ilimin hadisi ya yi masa tasiri sosai, da ilimin aƙida da sauran ilimin maka wanda suke da mahimmanci. To amma musamman ilimin hadisi, wanda shi ya fi fice a cikinsa, da kuma abin da ya shafi ilimin aƙida, wanda hakan ta sa ya yi karance-karance har ya zama shi ma ya fara koyarwa a masallacin da yake garinsu, wanda ya sa littafin Rawdatun Nadiya na Sheikh Hassan Khan na fiƙihu ne, sannan kuma ya sa littafin Fiƙihu Sunna wanda na Sayyid Sabiq, shi ma ya karantar da shi. Ana a sati yana sa littafi ya karantar, ɗalibai su zo. Sannan ya sa ɓangaren kaga fiƙihu da hadisi, sannan ɓangaren ilimin hadisi ya sa Alba'ithul Hafif na Ahmad Shakir, shi ma ya karantar da shi. Ga Riyadu Salihin, ita ma yana karantar da ita, ta Imamun Nawawi, wanda hakan ya sa bayan karance-karancen da yake ga kuma karantarwa da yake, ya ƙara samun ilimi da gogewa abin da ya shafi ilimi, kuma kamar yadda muka faɗa, musamman abin da ya shafi ilimin hadisi, wanda a nan ne sunansa ya fara yaɗuwa a duniya, ko ina aka fara saninsa, musamman abin da ya fara yaƙi da shi na abubuwan da ba su dace ba na addinin Musulunci, abin da ya shafi shirke-shirke da bid'a da sauransu, wanda ya fara yaƙi da tun daga cikin gidansu da garinsu da sauran malumma da suke garinsu. Wasu je su tattauna, wasu su karɓa abin da ya faɗa, wasu kuma ba su karɓa ba. Haka sunan Sheikh Nasir da Albani ya yaɗu a duniya, wanda daga ƙarshe malaman ƙasar Saudiya Suka gayyato shi, irin su Muhammad ibn Ibrahim, wanda a lokacin shi ne mufti al'am na Mamlakatul Arabiyyatus Saudiya, shine shugaban majalisun malamai na ƙasar Saudiya, ya gayyato shi domin ya koyar a Jami'atul Islamiyya bil Madinatul Munawwara, jami'a da take garin Madina, da ya koyar a wannan jami'ar a shekara ta 1381 zuwa 1383, ma'ana kusan ya yi shekara 2 zuwa 3 yana koyarwa a wannan jami'a mai albarka, wanda a nan ya samu ɗalibai sosai da sosai a wannan lokaci, wanda kusan yanzu duk yawancin malaman hadisi za ka ga cewa yawanci na yanzu manya-manya ɗalibansa ne ko ɗaliban ɗalibansa wanda suka yi karatu a wajensa. Sheikh Nasiruddin Albani rayuwarsa gaba ɗaya ta tafi akan karantarwa da kuma rubuce-rubuce. Ya rasu a shekara ta 1420 bayan hijira, wanda ita ce ta daidai da shekara ta 1999 miladiya, ma'ana kusan kaga ya yi tunda an haife shekara ta 1914, ya rasu shekara ta 1999, kusan ya yi shekara 80 da wani abun a rayuwarsa. Sheikh Nasiruddin Albani ya yi rubuce-rubuce da yawa, ya yi rubuce-rubuce da yawa, kuma musamman abin da ya shafi ɓangaren hadithi da ɓangaren aƙida. Misali, daga cikin rubuce-rubucensa akwai Adabuz Zifaf fi Sunnatul Mutahhara, wanda littafi ne ya shafi abin da ya shafi ladubbai na angwanci, me ya kamata mutum idan ya yi aure ya yi, da ita ma kanta amaryar da sauransu. Sannan Ahkamul Jana'iz, daga jin sunan an san yana da alaƙa da hukunce-hukuncen sallar jana'iza, tun daga kan ma mutum idan ya zo rashin lafiya, rashin lafiyar mutuwa, da abin da ya shafi in ya mutu me za, kafin ya mutu me za a lakkana masa, da abin da ya shafi in ya mutu, da wankan gawa da likkafani da sallah da sauransu. Shi ya sa mai suna Ahkamul Jana'iz wa Bid'iha. Sannan ga Irwa'ul Ghalil fi Takhrij Ahadith Al-Manar Sabil, wanda littafi ne da shi kansa shi Nasir Albani yana ji da wannan littafin. Takhrijin wannan Manarus Sabil yayi takhrijin hadisin da suke ciki. Sannan ga littafin Al-Isra'i wal Mi'raj, sannan ga littafin Tahrimul Alat wa Tarab, sannan ga Tamamul Minna fi Ta'liq ala Fiqh Sunna, sannan ga Jilbabul Mar'a al-Muslima fil Kitabi was Sunna, sannan ga littafin da Hukumu Tarikus Sala, ga risalar Khutbatul Haja allati kana Annabi sallallahu alaihi wasallam yu'allimuha ashabahu, ga Fiqh Sira, sannan ga manya-manyan littattafansa, Silsilatul Hadith Sahiha wa Shay'in min Fiqhiha, da kuma Silsilatul Hadith Da'ifa wa Shay'in min Fiqhiha, sannan ga Salatu Tarawihi, sannan kuma ga wannan littafin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa sallama min at-Takbiri ila Taslim ka Annaka Taraha, wanda wannan littafin kusan a cikin littattafansa yana cikin littattafan da suka fi shuhura, suka fi suna, aka fi sanin su cikin littattafansa. Kuma littafi ne da ya zo da abu wanda ya cancanci sunan, kuma ya cancanci mutane su karɓi wannan littafin, wanda shine littafin kamar yadda muka faɗa, shine littafin da za mu karanta. Wannan shine a takaicen takaicewa Sheikh Nasiruddin Albani, wanda rayuwarsa gaba ɗaya kamar yadda muka ji ya yi ta ne a Sham da kuma ƙasar wasu, wata daga cikin wasu, wata rayuwar tasa kamar shekara 2 zuwa 2 da wani abin ya yi a ƙasar Saudiya, sannan kuma ga ƙasar Lubnan shi ma ya yi rayuwa, don tsakanin Lubnan da Sham da Dimashq ko Sham, Syria, ya yi rayuwa a nan sosai da sosai. Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya saka masa da alkhairi akan abubuwan da ya yi, musamman ilimin hadisi da yaƙi da abin da ya shafi bid'a-bid'e da abubuwan da ba su dace a cikin addinin Musulunci. Ya yi rubuce-rubuce kamar yadda muka ji da yawa akan haka. Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kansa. To wannan shine a muƙaddima ko kuma ta'arifin shi wanda ya littafin. Sai littafin a takaicen takaicewa abin da ya kunsa. Tun daga farkon sunan littafin za mu gane cewa littafi ne da yake da Yake koya mana sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To malam yanda yake littafin a dunkule, bayan ya yi muƙaddima kan littafin, sannan ya faɗi dalilin da ya sa ya rubuta littafin, sannan kuma ya faɗi tsarin da ya bi na rubuta littafin. To wannan sannan kuma ya kawo muƙaddima akan manya-manyan limamai na mazhabobi da Ahlus Sunna wal Jama'a suke bi, Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal, maganganunsu akan bin sunnar manzo Allah sallama, wanda insha Allah da za mu karanta. To sai kuma sai ya fara littafin, ya bi abin a tsari kamar yadda za mu gani, ya bi abin a tsari daga farko, tun daga kabbarar harama, tun daga fuskantar alƙibla ma kafin kabbarar harama har izuwa kan sallama. Abin da ya bi kenan ya kakkawo a littafinsa. Misali, idan za mu buga misali, kaga ya kawo babi, domin yadda yake bi zai kawo ma misali magana istiqbalul Ka'aba, haka zai kawo ma kamar babi, ba dai babin yake cewa ba, amma kamar babi, ƙarƙashinta sai ya kawo hadisai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma maganganun sahabbai akai. Haka yake bi. Misalin ya kawo istiqbalul alqibla alka'aba, sai iya kawo maganarsa, misali ya ce ana kallon alƙibla kaza da kaza, sai kuma ya kawo hadisi. Wani lokacin kuma yana kawo istiqbalul Ka'aba din misali, kawai sai ya kawo hadisi, ma'ana maganarsa hadisi ne, sai ya kawo hadisin manzo Allah sallama wanda ya yi bayani akan wannan unwanin da ya kawo. Wani lokacin kuma zai kawo babi guda ɗaya, sai kawo misali istiqbalul Ka'aba, wanda za mu zo mu ji misali, sai kuma ya kawo me, sai ya kawo matsaloli ƙarƙashinsa, an ce kaza, an ce kaza. Misali, bari mu fara ɗaukar wannan gabar ta farko, wanda yana kawo misali kamar unwani babba, istiqbalul Ka'aba, sai kuma ya kawo wasu matsaloli bayan ya kawo hadisi da yake magana akan kallon Ka'aba a idan za ka yi sallah, sai kuma ya kawo wasu matsaloli da suke ƙarƙashin wannan. Misali, kamar a nan ya kawo mana wannan misali, ya kawo mana istiqbalul Ka'aba, sai kuma ya kawo matsaloli da suke ƙarƙashin wannan matsalar, wannan unwanin. Misali, bari mu ba da misali dan abin ya kuma fitowa, ya fi fitowa fili. A nan malam ya kawo mana, ya ce istiqbalul Ka'aba, kaga ya kawo kamar babi, sai ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qama ila salati istaqbala al-Ka'aba fil fardi wan nafl. Manzon sallama ya kasance idan ya tashi zai yi sallah yana fuskantar Ka'aba a sallar farilla da sallar nafila. Wa amara sallama bi dhalika, kuma manzon sallama ya yi umarni. Kaga ya kawo maganarsa, sai kuma ya kawo maganar manzon sallama. Manzon sallama ya umarni, fa qala li musii salatahu, ya ce da wannan sahabin da ya zo ya sallah, manzon Allah ya ce ka koma, baka yi sallah ba har sau uku. Sannan ya zo ya ce manzon sallama bayan ya yi sau uku, wallahi fa ni ba zan iya wata wadda tafi wannan ba, manzon Allah ka koyar da ni. To a ciki manzon Allah ya ce masa idza qumta ila salati fa asbigh alwudu'a thumma istaqbil al-qibla fakabbir. Kaga manzon sallama ya ce masa idan ka tashi, mahallin shahid shine malam ya kawo mana magana, sannan kuma ya ka unwani, sannan kuma ya kawo mana dalili na wannan unwanin. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, malam sannan kuma a ƙarƙashin wannan babin shi ma bayan istiqbalul Ka'aba din, a nan ƙarƙashin sa sai malam ya ce wa kana ahyanan idza arada an yatatawwa ala naqatihi istaqbala biha alqibla fakabbar thumma salla haythu wajjahu rikabu. Sai kuma ya kama wata mas'ala karama ƙarƙashin wannan. Malam idan manzon sallama ta rana idan zai sallar nafila yana tafiya sallar nafila yana fuskantar alƙibla, sai ya tada sallah, sai kuma ya rabu da abin hawan nasa, duk inda ta kalla ya ci gaba da tafiya yana sallarsa. Kaga wannan wani dan babi ne ƙarami cikin babi babba, amma abin shine istiqbalul Ka'aba. Sannan kuma wani lokacin yana kawo babi sai ambaci mas'ala, wani lokacin kuma misali yana kawo babi guda ɗaya kamar yadda muka faɗa, sai kuma mas'alar da zai faɗa ba zai faɗi maganarsa ta larabcinsa ba, kawai sai ya kawo hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Misali kamar yanda ya yi a nan a sallar mara lafiya, salatul maridi jalisan, kawai yana faɗar wannan sai ya kawo wa an Imran bin Husayn radiyallahu anhu.
كانت بي بواسير فسألت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال صل قائما فإن لم تستطع فقائدا فإن لم تستطع فعلى جنب. Kaga wannan bai kawo mana maganarsa ba, kawai yana salatul maridi jalisan, sai ya kawo mana me? Sai ya kawo mana maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan kaso na biyu kenan. Kaso na uku kuma zai kawo mana babi ko kuma unwanin babi, sai kuma kawai ya kawo maganarsa, sai kuma ya kawo maganar hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Misali kamar a yanda yayi a salatu a du'a istiftah, anan yake cewa adiyatul istiftah. ثم كان صلى الله عليه وسلم يستفتح القراءة بأدعية كثيرة متنوعة يحمد الله تعالى فيها ويمجده ويثني عليه، وقد أمر بذلك المسيء صلاته فقال له: لا تتم صلاة لأحد من الناس، لا تتم صلاة لأحد من الناس حتى يكبر، har zuwa ƙarshen hadisin. Kaga anan ya kawo mana me? Ya kawo mana magana unwani, sai kuma ya kawo mai manzo Allah yake, sai kuma ya kawo hadisin da yake nuna wannan magana. To wannan shine tsarin da malam ya bi, wanda insha Allahu a darasinmu na gaba za mu kuma jin harshen wannan bayani na shi at-ta'rif bil kitab din, sannan kuma sai mu shiga muqaddima ta malam. Abinda muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure, Allah madaukakin sarki ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Abu Yasir Institute, Abu Yasir, Abu Yasir Institute, Abu Yasir.